Assalamu alaikum jama'a. A yau zan cigaba da kawo muku wannan littafin mai suna Kankana Uwar Ruwa, kashi na shida.
Bismillahirrahmanirrahim. Wani tsalle Janan ta doka, "Yay, ni ce ta ɗaya." Cikin murna Hasinat ta ce, "Ni kuma ta biyu." Duk suka zuba ma Yusra ido. Sai yanzu ya fara lura Yusra miskilan kanta ne. Don haka wannan karon bai tsaya tambayar ta ba ya ce, "Kenan Yusra ke ce last?" Murmushi ta yi game da jinjina kai, "Eh, alhamdulillah, dama ina da karatun jarabawa, kaga I have 4 to 5 days chance da zan yi karatu kafin a zo kaina." Kallonsa ya yi a ɗaiɗaikunsu, kana ya ce, "Ina da tambaya, but ina jin nauyin faɗa muku baki da baki, amma zan tura ma kowacce saƙo ta waya, ku karanta a nan ku bani amsa. Ina so mu haɗa kanmu, so ban da matsala da ku, amma kar ku ji kuna da matsala da ni." "Ok," Janan ta faɗa cike da zaƙuwa. Ƙirit saƙon ya shiga wayar kowannensu. Ga abin da ya ce: "Ina son ku taimaka min wajen saduwa da kowaccenku a dare ɗaya, daga nan sai in fara rotation ɗin a yanda Allah ya zaɓa muku." Zaro ido kowaccensu ta yi, sai Janan ta yi zaraf ta ce, "Kai, amma fa it will be crazy sexy, za ka iya cin mata uku a lokaci ɗaya, gaskiya wannan abu zai ba da citta, triple some za ka yi kenan, kana cin ɗaya wannan kana tsotson mata nono wannan kana." Da ƙarfi Yusra ta ce, "Ka!" Shi ma da sauri ya dakatar da ita da hannu, "Ba haka nake nufi ba, ku mata ne, ta yaya ɗaya za ta rinƙa kallon tsiraicin ‘yar uwarta? Ina nufin one by one, but ni ina so in kusance ku duka a dare ɗaya. Amma a tunanina tunda dowry sadaki na biya ka biya, kana da damar zuwa mana a kowacce siffa, and beside ina da uncle a Ethiopia, matan shi biyu, Uncle J with tare yake cin matan shi at times. Mun jiyo ihun shi wash, tun lokacin nake imagining in na auri mai mata yana min haka, a lokacin fa in bai son cin su a tare ne shi ne zai ce ɗaya ta jira a falo, ɗaya tana bedroom, amma komai nasu a tare, wallahi rayuwar gidan akwai daɗi. Kaɓe baki ya yi kowa ya mata shiru. Hasinat kam tuni aka goge mata hadda ta yi laƙwas tana tunanin ta ya za a fara. Lallai an ɗauko masu yagaggiya mai buɗaɗɗen ido, 'yar dangin marasa tarbiyya. Meye shawararku? Kafin kowacce ta yi magana Janan ta yi zaraf ta miƙe tsaye tana gyaran rigarta, tana daidaita shape ɗinta da rigar a ƙugunta. Ta fara isa gabansa ta buɗe idonta sosai, ƙwayar idonta suna kallon nasa a shanyaye kamar mai jin bacci ta masa magana da wani irin murya mai kassara ma mutum ƙwarin gwiwa. "Mun amince," ta ƙara magana daidai sanda ta manne ƙirjinta da gefen hannunsa, ta saki wani nishi game da tauna leɓen bakinta na ƙasa da haƙori. Ta kai hannunta dokin wayarsa ta fara shafa shi tana masa magana ƙasa-ƙasa kusa da kunne. "My love, yanzu za ka iya cin mata uku a rana ɗaya? Ouch! Ka bani mamaki gaskiya, kai ƙaƙƙarfa ne, kana da hardcore boko, ni dai an burge ni." Ta ƙara magana tana marmatsa cinya tana shashshafa masa ilahirin faffaɗar ƙirjinsa tana jan wani irin nishi tana tauna baki. Zaraf ya miƙe fuskarsa ya yabo ba fallasa. "Ina zuwa, zan dawo nan da 30 minutes ko one hour." Yana kaiwa nan da maganarsa ya miƙe ya haye stairs ɗin da zai kai shi master bedroom ɗinsa da ke fourth floor. Yana wucewa Hasinat ta yi zaraf ta miƙe ta cire mayafin da ta rufe da shi ta warware ɗankwalinta ta yi ɗaurin ture ka ga tsiya. Ta yi tsidik ta yi tsalle ta dire a gaban Janan wacce ya tafi ya bar ta a tsaye sororo tana faman sharce zufa saboda yanda ya kunna ta sosai. Jin ana mata ɗas-ɗas-ɗas ta cin wando, gaba ɗaya kaciyar tsuliyarta ta yi mata ganɗar-ganɗar, sai harbin wandonta take yi. Wani irin numfashin azaba take furzowa, idonta sun kaɗa sun yi jajir, jaraba ne fal cikinsu. Tom sannu kwartuwa. Daga ganin namiji jiki ya fara rawa, hankali ya tashi, aha an rabu da saduwa, to wallahi baki isa ba, dole ki bar mana mu da ba mu saba ba a ɗanɗana mana a farko. Tafa hannu Yusra ta yi ta fara salati, dariya fal cikinta. Ai ita ma wannan a haka kamar burgi-burgi, ashe ita ma ba sauƙi.
Janan kuwa wani kallon banza ta bita da shi, kana ta ja tsaki. Move jare, sanda na zaɓi number one a hala ƙwaƙwalwarki ya je hutun rabin lokaci ne. To ni ce da miji a halin yanzu. Alƙur'ani baki isa ba. Ai haka kika ce? To za mu gani. Dalla jibe ki, ni bacin ina son Mr. A ɗina me zai sa in gwagwarmaya kishi da ke? Jibe ki fa ƙazama, Allah ya fishe mu infection. Tana kaiwa nan da maganarta ta taka benen saɗaf ta bi hanyar da ya bi aiko da gudu Hasinat ta bi bayanta ta sha gabanta ta yi bake-bake ta riƙe ƙarfen benen. Ni ce kike ce ma ƙazama mai infection? To ya san baki wucewa. Wannan wani irin baƙar naci ne, mutum ya ce a jira sa yana zuwa, to uban me zaki bi shi ki masa eh? Ina maza? A gigita ni da ruwan comment, ku kuma ku sha update. Ana bani ɗan mutsin comment, ya san za ku ga ɗan mutsulun update kuma duk da ina jin iskanci. Akwai tarin abubuwan ƙaruwa. Jama'a, a yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Kankana Uwar Ruwa kashi na
6.